Kuma yana daga cikin abin da ke lalata yaro, in dai ba za a koya masa tarbiyya ba, in dai ba za a umarce shi da addini ba, to abu biyu ne yake lalata shi, ko dai gata ko kuma watsarwa. Akwai wanda za ka ga bai kula da tarbiyyarsu ba, bai kula da ɗawainiyarsu ba, za su lalace. Akwai wanda za ka ga ya kula da ɗawainiyarsu amma ba ruwansa da tarbiyyarsu. Sun yi sallah oho, ba su yi sallah ba oho, shi dai ai sun ci abinci, ai dai sallah ta zo an musu kayan sallah. To wannan ma lalata yaro yake. Kiwon jaki kake masa, idan ya girma irin yadda wancan zai lalace haka zai lalace. In kuma naka wannan ya lalace sai ya fi maka mata kai sama da wancan, domin shi wancan wanda ba a kula shi ba dan ya lalace ba mamaki, kai ko zaka zo kana kuka ka ce ba abin da ban masa ba amma ga abin da yayi. A'a, akwai kai masa ba. Na sha gaya mana wani mutum ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce ba gatan da ban waɗana ba, amma yanzu gashi yunkuru yake zai dake ni, da mun fara magana sai ya hayayya min. Mana ya sangarta shi. In abu ne ake yayi mai tsada zai siyo masa, in wata alawa ce a kai shi shan askirim can, a kai shi jin daɗi can, duk yi masa wannan. Amma ya girma kuma ɗan yana iya nuna masa hannu. Sai Umar ya tambaye shi ce ka kai shi makarantar Qur'ani, ka koya masa alƙur'ani, ka koya masa sallah? Sai ce a duk wannan dai kan ban masa ba. Ya ce to ai kiwon jaki kai masa, me kake so ya maka? Ai wannan irin tarbiyyar da kai masa kenan, kuma irin haka zai zama. Saboda shi jaki idan ya ci ya ƙoshi, in yayi tutsu ya kada mai shi, to na gode kenan. Da haka duk mutumin da kai masa tarbiyyar jaki, shi ma sai maka godiya irin tawa, irin ta jaki. Shi yaro ana gina jikinsa ne kuma ana gina mai hankalinsa, ba jiki kawai ake gina masa ba, ba jiki kawai ake gina masa ba. Da haka ka koya masa addini. Ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas yana yaro ƙarami amma yake gaya masa kalmomi manya wanda yau da yawan manya ba su san su ba. Ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka. Uba nawa ne yanzu zai kira ɗansa ya ce kaiwa ne ka kiyaye kayan mutane, ka zama mai gaskiya? Kuma waɗannan kalmomin da da ake gaya wa yara su za ka ga sun mai da yaran wani abu in sun girma. Wani yaron babansa ya taɓa jansa, ya riƙe hannunsa ya ce kar ka ci amana, ka zama mai gaskiya. Wannan ta fi masa kai masa saukar Ƙur'ani da Attaura da Linjila. Duk lokacin da zai zalunci sai ya tuno wannan kalmar da babansa ya gaya masa, babana ya ce kar in zalunci, sai ya kiyaye. Babana ya ce in zama mai gaskiya, babana ya ce in yi kaza, mahaifiyata ta ce kar in ci amana. To waɗannan kalmomin da iyaye suke gaya wa 'ya'yansu suke shiga ransu, suna yi musu tasiri ba kaɗan ba wajen gyara rayuwarsu. In yarinya mace ce, uwa ta ce mata karki yadda ki sai da mutuncinki duk wahalar da za ki shiga, shikenan wannan kalmar ta fi a zo a karanta mata Ƙur'ani, tunda ita ta fi sanin uwarta akan Ƙur'anin. Uwarta ta ga ta haife ta, amma mai Ƙur'ani Allah labarinsa ta ji bata gan shi ba. Da imani ne yake sa ka gane Allah ya fi kowa girma. In baka da imanin, kai wanda ka gani kawai shine mai girma a wajenka. To su ƴaƴa farkon wanda suke gani mai girma a wajensu iyayensu. Daga baya ne in suka girma suka yi hankali suka yi imani suke sanin Allah ne gaba da iyayensu. To amma iyayen sai ba sa wakiltar Allah wajen kula masa da amanar da ya ba su. Kayan ka su kaza. Shi yasa Allah bai ce ba ku yara ku yi sallah, sai ce iyaye ku sa su su yi sallah. Saboda me? Saboda su iyayen su ƴaƴa suka fi sani kafin Allah. Manzo Allah ya ce murru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in, ku rinka umarta ƴaƴanku da su yi sallah suna ƴan shekara 7. A madadin Annabi ya ce ku yara na ce ku rinka sallah, sai ce iyaye ku sa su, saboda shi ɗa amanar uba ne. Shi ubansa ya fi sani sama da wa? Sama da kowa. Uwarta ta fi sani sama da kowa. To in uwarta ta ce yi kaza, magana ta ƙare, bar kaza, magana ta ƙare. To iyayen ba sa faɗa. To wannan shine halin da muke ciki. Lallai idan iyaye ba su dawo cikin hayyacinsu ba, wallahi sun matallahi. Kun ga 'ya'ya daman tuntuni yara sun fara kashe iyaye. Me ya jawo wannan? Shine abin da yake faruwa. Ka wance kalar da tarbiyyarsa, ka yi watsi da shi, ka yi kaza, to zai tashi babu tausayin uba, babu wani jin kai na uba, ba wanda ya fi jin haushi a rayuwa sama da kai. Da haka idan Allah ya so ya saka masa, ko kuma Allah ya so ya azab da mummunan aikinka, sai ya turo maka shi ya kashe ka, ko ya zama shine sanadiyar hawan jininka, ko ya zama shine sanadiyar kaza ɗinka.